Ruɗin Duniya, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na 17. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ashe na wani Alhaji ne yana ciki a zaune, kasancewar wurin akwai irin manya-manyan shagunan nan. Yana tare da matarsa sa tsallaka titi siyayya. Hawan motan da ta yi nema ya ja hankalinsa gare ta, sai ya fito daga cikin motan da niyyar yi mata masifa, amma yana yin tozali da ita ta ja hankalin shi. Zuciyarsa nan da nan ta kwaɗaita da ita tun da shi ma ɗin ɗan hannu ne, har wani haɗiyan yawo yake yi tsaban jaraba. Wajen ta ya nufa ya yi mata sallama. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata ni da ku, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba, nan ma ni da ku. Dalilin da ya sa ta katse kiran tana mayar da hankalinta kan shi tare da kallonsa sama da ƙasa tukun. Shi kuma ya yi mata murmushi ya ce, "Sannu ‘yan mata." Murmushi ita ma ta maida mishi tana dirowa daga kan mota tare da amsawa. Ya ce, "But here you are, oh you will pass." "No, ina nan ne. I am in this hotel." Abun da yake son ji kenan, shi yasa ma nan da nan ya washe baki yana cewa, "If you don't mind, give me your phone number. I often come here, or we will meet together." Dariya ta mai jan hankali sai ta ɗage kafaɗa ta ce, "Okay, fine." Daga nan ta soma karanto mishi namban wayarta wanda ba a rubuta a littafin ba. Ashe fitowar matar shi tana hango su, kuma ta ga akwai shegin kishi matar tashi, kuma ta ga abin da ke faruwa. Tunda ta hangi Arab nan da nan hankalinta ya ƙara tashi, zargi ya ɗarsu a zuciyarta, tsaban kishi ya ciranta. Tana zuwa wajen ta zubar da kayan hannuwanta, ba ta yi wata wata ba ta cakumi wayan Arab. Ba su ankara da zaren nata ba, shi yasa ma sai ganin ta suka yi a kusa da ita. Kafin Arab ta farga matar ta wanka mata mari tana cewa, "Dan kutumar ubanki, me ya haɗa ki da mijina? Dan ubanki na ce, me ya haɗa ki da mijina? Iye, karuwar banza, har zaki wani ma mijina magana har da wani alamar za ku yi canjin nan ba?" Ai da sauri alhajin ya soma ƙoƙarin fincike hannuwanta yana cewa, "Ke, ke, ke Lubuna, menene haka? Ba kya da hankali ne wai?" Ita kuwa Arab tunda ta ga matar ta sake ta sai ita ma ta wanke ta da marin cikin zafin nama tare da cewa, "Ubanki ne ya haɗa ni da mijinki dan durun uwarki. Ni kika mara? Ni?" Matar ta furta cikin tsantsar mamakin Arab ɗin, musamman ma yadda ta ganta karamar yarinya a kanta, but har ta cire hannuwa ta mare ta bayan ita ne ma ta yi mata laifi. Hankalin alhajin ya tashi dan ya san mahalin matar shi sosai, shi yasa ma ya saurin shiga tsakani yana jan hannuwanta da cewa, "Dama kin saba jamin magana wallahi Lubuna, yanzu ma a nan sai kin kwance min zani a kasuwa ko? Ki wuce mu je da Allah." "Wallahi ba zan tafi ba. Kana ganin yadda ta mare ni kake cewa wai in tafi? Tunda dai baka da gaskiya mugu azzalumi, ai dole ka ce in tafi." Sai ta fashe da kuka tana ƙwace hannuwanta daga hannun shi. Ita kuwa Arab tana tsaye a wurin don koge zau bata yi ba, kuma ba ta shakkar duk abin da zai faru. Tana ganin yadda mijin ya lallaba matar don ma su tafi, amma ina, ta kafe sai ta ci uban Arab. Shi kuwa ya hana ta, ya shiga tsakanin. Cikin baƙin ciki tana nuna Arab da yatsa ta ce, "Wallahi tallahi sai na ɗauki babban mataki a kanki, karuwar banza, karuwar wofi. Sai na nuna miki mijina ya fi ƙarfinki don uwarki, shegiya asararriya wacce iyayenta suka tsine mata suka ce ta je za ta gani." Dariya Arab ta yi ko a jikinta ta ce, "Oke, haka kika ce ko? To, ni ma zan nuna miki ni cikakkiyar karuwa ce mai lasisi. Mijin naki zan raba ki da shi har abada, kuma ni da mijinki sai dai kan ki haɗe zuciya ki mutu, babu mai raba ni da shi. Ni Arab zan nuna miki tantiranci na, sai na nuna miki cewa ke baki isa ki hana ni tarayya da mijinki ba." Ai kuwa ba ƙaramin fusa ta matar ta yi ba, duk da yawan jama'ar da suke a wurin nan aka taru haka ta cire gelenta ta ɗaura tana ta ƙudundumawa Arab ɗin zagi. Mummunan zagi ko wanda ma kare ma ba zai ci ba. Gashi ta kasa ƙwacewa a hannun mijin, ta ce wallahi sai ta ga bayan Arab, sai ta kashe ta idan ma har ba ta rabu da shi ba. Da ƙyar mijin ɗin ya samu ya saka ta a cikin mota, duk ran shi ya biya jagule, jikin shi bari kawai yake dan ma sosai yake jin tsoron matar shi. Baya ƙaunar fitina ko kaɗan. Arab kuwa sai dariya take tana ƙara mata kayan takaici, kuma ta ƙi tafiya a wurin sai da ma ta ga sun tafi ta sannan. Sannan ta taɓe baki ta juya zuwa wani shago ko a jikinta, ko kallon mutanen da suka yi ca a wurin kamar ma sun samu TV sai hayaniya ma da suke yi. Bata bi ta kansu ba, ta wuce ta siyi ice cream ta koma room ɗinsu.
Bakin cikin ta ɗaya, ba ita ta amshi nambansa ba, da tun a yanzu ta soma kiransa ta maida mata da martani. But tana nan tana jiran duk lokacin da ya kira ta, wallahi sai ta koya ma matar nan hankali, sai ta raba ta da mijinta har abada. Sa'ar ta kawai dai kar ya soma kiranta. But idan ko ba haka ba, sai ta shayar da matar nan mamaki a rayuwa, sai ta nuna mata ita karuwa ce mai lasisi kuwa, sai ta gwada mata cewar ita ba kowa ba ce, sai ta nuna mata cewar ita ta kai ta raba ta da mijinta wallahi. Tana gama shan ice cream ɗin nan ta yi ɗaiɗai akan gado tana sharan baccinta. Sai da Alhaji Bashir ɗin ya dawo sannan ya tashe ta, da jarabansa ya tashe ta, da ƙyar ma ya bari ma ta yi wanka sannan suka durmuya kogin soyayya. Sai da suka gamsar da junansu son ransu sannan suka sake yin wanka suka shirya. Abinci suka ci, daga nan ma wasan juye-juye da abun nan ɗin kawai suka fara yi tamkar ma za su haɗiye kansu. Kwata-kwata ba sa gajiya, musamman ma Alhaji da shi san ma baya ƙoshi da Arab. Ita dai tana biye mishi ne kawai dai dan kuɗinsa, dan ma ba wani daɗin da ya zo mata da shi. Shi ba wani daɗin a zo a gani ne take ji a gare shi ba. Sai ta tuna da Tarik ma, wanda ma shi kaɗai ne ma idan za su yi sex take iya gamsuwa 100%. Sai ta tuna da shi take iya kawowa. Ya iya tafiyar da mace ba kaɗan ba shi Tarik. Har kewarsa ma ta yi ta ƙosa ma ta koma ma domin dai ta je ta haɗu da Tarik ɗinta. A yanzu ba ta da mai mata abin yadda ya kamata sai Tarik. Dukkaninsu babu wanda ya sallah a cikinsu sai bayan sallar isha'i sannan suka haɗa daga mala asar har isha'i suka rama, sannan suka fara ƙara mannewa da juna sai da ma suka raba daren sannan suka yi barci. Washe gari kuwa suka fita suka yi sayayya sannan suka shirya tsaf, daga nan ne suka rabu. Arab ta yo gida, shi kuma ya wuce garin Bauchi, nan shine mahaifarsa. Ana ta shirye-shiryen bikin su Malik, sai dai kan shi har yanzu hankalin shi ya ƙi ya kwanta. Tunanin Arab tamkar zai kashe shi, ya kasa cire ta a ran shi, ya kasa haƙura da ita, ya gagara ya sadaukar ya haƙura ya fawwala ma Allah cewar ta riga da ta fita rayuwarsa. Ina ya sa a ran shi cewa sai ya haɗu da ita. Tun Siniyo yana kwantar mishi da hankali har yana faɗa mishi ya mamanta da ita, ya daina saka damuwa a ransa tunda dai ba lallai ya ganta ba, sannan ko ya ganta ba zai zama dole ya same ta ba. Ta iya yiwuwa ma matar aure ce ko kuma ita ta ƙi shi. But bai taɓa yadda da zancensa ba. Yakan ce shi ya fi ƙarfin mace ta ƙi shi, kuma ko matar aure ce wallahi ba zai bar ta ba, sai dai abu guda biyu ya faru, ko mijin ya sake ta ko kuma su zama mijinta su biyu, don dole ne sai ya yi rayuwa da ita, babu abin da zai sha mishi kai. Dariya kawai Siniyo yake yi idan ma yana jin wannan zancen, sai ce wallahi kana bani dariya Malik, an gaya maka kowa irin ka ne ɗan iska, yanzu kana nufin idan har ma baka same ta ba za ku yi rayuwar bariki kenan a ɓoye? Cap ɗijan. Idan ma kuma ita ba halinta ba ne ba fa, ya za a yi kenan? Ko ba halinta ba ne za ta fara a kaina. Za ta san daɗin irin wannan rayuwar duk inda ta haɗu da ni. Wallahi ko ta rabu da mijinta ko kuma dole ne sai ta bi ni. Dole ne ta bi zaɓina, don duk yadda zan yi sai na yi ta zama tawa, ba zan taɓa barinta ba. Kai ma ka san halina Siniyo, ka san ma me zan iya aikatawa, kake ma wani tambaya ta. Ai wannan ma bata baki kake yi. Tunda na faɗa ma zan aikata, ai ka san ba dalilin da zai hana ni aikatawa ko? Kafaɗu ya ɗage alamun he can see. Kasancewar bikin na gogaggun 'yan duniya ne kuma ga kuɗi a ƙasa, shi yasa ma aka yi wadaƙa kuma aka zubar da su. An yi ƙarya ba na wasa ba. Almost 2 weeks ana shagulgulan biki, kuma kowace rana akwai event ɗin da ake aiwatarwa. A ranar Asabar kuma aka ɗaura auren sannan aka yi dinner bayan an kai kowace gidan mijinta. Duk ustazancin ya shek babu yanda ya iya sai da ma ya halarta duk wani events da aka yi, tunda dai ba shi ya shirya ba, daga gidan amarya ne, an kuma babu daman ƙin zuwa saboda baya son ɓacin ran amaryar tasa. Bayan an gama daga can ne ma kowacce aka mayar da ita gidanta, babu wacce aka kwana mata, kowacce daga ita sai angonta aka barta domin a sha soyayya. Fannin su Malik sun sha soyayyarsu tamkar za su cinye juna, musamman ma Nawwara da farin cikin wannan rana daban ne a wurinta. Yau Allah ya cika mata burinta, ta mallaki Malik ɗinta a matsayin mijinta. Ya zama nata ita kaɗai kamar yadda take fatar ya kasance haka. Babu ɗaga kafa haka suka kasance a wannan rana, kuma ta sha gyara kuma ta yi text ba daɗi. Ai, ba laifi. Shi kan shi Malik ɗin ya kasa ma gane ko canza mishi ita kai ne ko ba ita bace, ko kuma akwai wani ɗan suga da aka ƙara da ruwa ne a cikin abin oho, saboda yadda ya ji ta ta yi zamzam ga daɗinta da ta ƙara sakamakon gyara da suka yi mata.
Ta koma mishi tamkar yau ya soma ɓare ta a leda, shi yasa ma yayi farin ciki, walwalansa ma daban ne a wannan lokaci. Har kasa haƙura da ita yi haka saka kwana kamar ma za su cinye juna tsabagen yin abun da suke ta yi. Fannin Zainab ma abun ba abun da ya faru kenan, Yashik bai taɓa sanin wata ɗiya mace ba a rayuwarsa shi sannu a hankali ya abun. Sannan kuma babu wacce taɓa so face ma Zainab ɗin, hakan yasa bai gane komai ba tunda dai ya ji ta da ƙyar dai yake shiga. Bai ga wani bambanci ma da ya saba da na budurwa mai budurci ba, sai dai abu ɗaya yanda ya sha mamakin Zainab kasancewar ta gogaggiya a wannan fannin kuma ta san maza, shi yasa ta nuna mishi ƙwarewar ta ba tare da ita kanta ta sanya. To, ba tare da ita kanta ta san ta aikata ba, domin dai daɗin da ke ratsa ta musamman yadda ta jiya Sheik daban da sauran mazan nata, gashi ya iya tafiyar da mace, hakan yasa ita ma ta nuna ƙwarewanta ko kaɗan babu kunya irin ta amare bare ma nuna raki da suke yi. Hakan ne ya sa mishi wasiwasi da shakkarta, har daga baya yake tambayar ta shin ko ta taɓa yin yi ne wai ya ganta haka ma da san abun. Shi ya yi mamaki tunda da ya san cewa duk wata budurwa dole ma ta guji daren farko na aurenta, amma ita ko a jikinta sai ma ƙara nani ƙemar da take, har ma taimaka mar ta yi ba tare da ta san ma ta taimaka ba, ko in ce ta manta da cewar ta zo a mazaunin budurwa ce. Jin wannan zancen sai daga ban Zainab ɗin ya faɗi, ta rasa ma me za ta ce mishi, ma duk alamar rashin gaskiya ya biya nuna a bayyane da ita. Hakan ne ya sake ɗarsa mishi zarginta. Cikin yanayin damuwa ya ce, Zainab, dan Allah ki faɗa min gaskiya, ta ya kika iya wannan abun bayan ke baki taɓa aure ba? Alama ya nuna ma kin saba tunda dai har ma kika nuna zaƙewarki kuma babu tsoro na a tare da ke. Cikin dabaran da ya faɗo mata a nan take take sakar mishi kuka babu shiri ma ta tashi da sauri ta nufi falo. Sai ya bi ta cikin tashin hankali yana kiranta. A zaune ya ganta a saman couch tana ta kuka, sai ya zauna gefenta cikin yanayin damuwa da tsantsar ruɗewa yake cewa, dan Allah Zainab ki daina wannan kukan naki, yana ɗaga min hankali. Ki sanar da ni abin da ke faruwa da ke, kar zuciyata ta buga please dan Allah kin ji? Sai ya sanya hannuwa ya ɗago ta zuwa jikinsa yana ƙoƙarin share mata hawaye da yake fitowa a fuskanta. Amma sai ta buge hannuwansa tana shirin tashi, still dai ta ƙi ta daina kuka. Janyo ta yi sosai ya hana ta damar ƙwacewa, cikin lallami yake sake bata haƙuri tare da tambayar ta abin da ya yi mata har ma take kuka. Cikin kissa da nuna tsantsar shagwabarta take cewa, ba kai ne ma kake zargi na dan kawai dai na nuna maka irin soyayyar da nake maka ba, gami da farin cikin da nake ciki ba, har ma kake iya kallo na ka furta min wannan zancen. Nufinka kenan ina bin maza a waje, kenan baka yarda ma ina tare da mutunci na ba ko? To wallahi ba zan taɓa zama da kai ba, dole ma sai ka sake ni. Ba zan iya zama da wanda yake zarge na ba, tun ma ba a yi nisa ba kenan ma, dama halarcin ma da za ka yi min kenan ko? Sai ta fashe da wani sabon kuka tana sake narkewa a jikin shi, alamar ma tana faɗan maganan kuma tana narkewa, alamar irin dai ya sake jin a cikin jikin shi, ya ji laushi, ya ji daɗi, ya ƙara yadda cewar lallai lallai haƙiƙa ya yi kuskuren kalmar da ya faɗa mata na cewar shi yana zarginta. Duk ta gama kashe masa jiki tare da ƙara dulmuyar da shi cikin tsantsar tashin hankali game da ruɗu da jin zantukanta. Nan da nan ya gama ruɗewa ya hau rarrashinta yana ce mata ba haka yake nufi ba, amma ta yi haƙuri ta gafarce shi, wallahi ba zai sake ba. Haka ya dinga rarrashinta har ma yana ta duƙa mata alamar roƙonta akan ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, wa mutu wa ya dawo, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Da ƙyar dai ya samu ta haƙura, ta ce za ta zauna, amma duk ranar da ya sake gaya mata makamancin irin wannan magana wallahi sai ta bar gidansa. Dama ta ɓoye mishi irin ƙaunar da take mishi ne, sai a wannan ranar za ta bayyana mishi. Amma kuma sai gashi yana zarginta, dan ma kawai dai ta ba shi haɗin kai wajen jiyar da shi daɗi ko? To idan ma ba ta ƙaunar shi, ta ya ma za ta amince ta aure shi? Duk samarinta a ce shi kaɗai ne za ta iya nuna wa wanda ma za ta aura? Ta nuna shi a mazaunin wanda za ta aura, duk wannan ai ba so ba ne kenan ko? Wallahi na yarda, na yarda sa, na wallahi na yarda, na yarda sahibata, na yarda, na yarda kina matuƙar ƙaunata yau. Yau na gane haka, na amince, tunda dai ni kaina ina ta mamakin ma ya aka ma kika zaɓe ni a cikin dubu duk da irin halin da kika nuna min. Baki taɓa bani dama ko na minti 5 mun yi magana da ke ba, kullum cikin hantara ta kike. Ni kuma na ƙi yin zuciya na Na ce lallai sai ke. Duk da na san cewa kin fi ƙarfi na, amma gani nake kamar ma wata rana zaki zamo rabona. Ashe hakan ne ko? Tun daga shi Allah ya nuna min wannan rana. Wallahi Zainab, ban taɓa tunanin kina so na ba sai yanzu. Ashe duk da gangar jiki da gangar ma kike min haka, ashe duk da gangan ne kike min haka, ashe kina ƙaunata. Ni ma ina ƙaunar ki Zainab, ina son ki. Dariya ta yi masa tana sake shigewa jikin shi tare da ɓoye fuskarta. Cikin nuna kunya ta ce, "Ina son ka ya Shek, sai dai na kasa nuna maka hakan ne saboda in gano irin soyayyar da kake min, amma duk abin da nake maka wallahi da sani na nake maka, kuma gashi yanzu na goge maka tantamarka, na zama taka yanzu. Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki," ya furta cike da farin ciki yana sake rungumo ta a jikinsa. "Na ji daɗin wannan rana sahibata, ba zan taɓa mantawa da wannan karamci da kika yi min ba, kuma zan nuna miki ni masoyinki ne na gaskiya. Allah ya bar mu tare. Amin," ta furta tana dariya. Yayin da cikin zuciyarta farin ciki da hamdala take wa Allah da ya rufa mata asiri, har ga Allah yau ne take jin zuciyarta ta yi sanyi da tsanar Yashek. Har tana jin cewa za ta iya zama da shi har ƙarshen rayuwarta, saboda duk abin da take gani ba za ta samu a tare da shi ba, to ta samu, wato abun nan mai daɗi. Kuma ba za ta sake aikata makamancin rayuwa da ta yi a bayanta ba ta tuba. Haƙiƙa Allah na son ta tunda da ya rufa mata asiri ya ba ta Yashik a matsayin mijinta. Duk abin da ake nema mace ta samu a gidan miji, to ta tabbatar da cewa in har a wannan dare na farko abin da ta ji shi za ta ci gaba da ji, haƙiƙa ta samu. Saura zamantakewa na yau da gobe shi kaɗai ne ba ta sani ba. Don haka dole ne ma ta gode ma Allah. Ba don haka ba ta san da tuni a yanzu suna tsiya da mijinta ko kuma ya sake ta akan abun da ta yi na rashin zuwa da budurcinta. Gwara ma da Allah ya sa bata auri sauran samarin da take bi ba. Allah ya musanya mata da Yashek. Gashi a yau kaɗai ya shayar da ita farin cikin da bata taɓa sanin za ta samu daga hannunsa ba. Har ta fi jin gamsuwa 100% fiye da sauran ranaku da ta aikata sauran masha'anta. Kuma daɗinta da ta ji ya fi na kowane ɗa namiji da ta sani a rayuwarta, domin ba za ta iya cewa ga adadin daɗi da ta ji a wurin Yashek ba. Shi kuwa Yashek tun da ya ga ya shawo kan matarsa sai ya ja ta suka koma ciki, sai da ma suka ƙara shayar da junansu daɗi before ma suka kwanta rungume da juna cikin tsantsar farin ciki a ransu. Domin gaskiya Yashek ya ji daɗi, ya yi enjoying ba kaɗan ba, tun da dai har ma ya koma round 2, round 3, iya nan ya tsaya. Bayan kwana 2 da auren ne su Malik suka wuce New York. A can ne za su yi honeymoon ɗinsu. Daga can kuma za su sake zuwa wasu ƙasashen. Ba sa da matsalar kuma tunda a kamfanin mahaifin Malik ɗin suke aiki. Yau su Arab suna zaune a tsakiyar gidansu. Inna ta fita zuwa Fize Kanzo Fridge, tunda dai wanda suka siya yayi ƙarami, shine ma a Arab ɗin ta bada kuɗi ta ce a canza babba zai fi. Wannan fridge ɗin da suka siya ba za su iya ba. Su uku ne kadai a gidan a yanzu. Zara da Arab suna bakin bishiyar gidansu suna hira. Well, Ummu tana kwance a ɗaki, barci ya sure ta tun sanda masu kada daga makaranta ita da Zara. Labari suke akan saurayin Zaran, Haidar, wanda yake ƙasar waje yana karatu. Ita Zaran abun ya so madamun ta, kasancewar ta yi masa alƙawarin ba za ta taɓa bari wani ya kusance ta ba a bayan shi. Gashi tun da ya tafi ya ƙi dawowa, kuma yanzu lamarin yana son ya zame mata matsala, tunda a yanzu dai tana matuƙar buƙatar ɗa namiji, tun da ya ɗanɗana mata abun da ake ji ta ji shi kenan. Duk da tana rage zafi da samarinta, amma fa ta kasa, ba kowa ne ta ba ma damar ma ta ma rage zafin ba, kuma babu wanda ya samu damar shiganta da zai kusance ta idan ma ba Haidar ɗin ba da ya taɓa kusantar ta. Kuma a yanzu babu wani abu da za a yi mata wanda ba kusanci ba ta ji daɗi. Shi yasa yanzu Zaran ta ce gaskiya ita kan ta gaji, wallahi aure take so. Ta yi ta yi Haidar ya dawo su yi aure amma ya ƙi. Ya za ta yi da shi ne yanzu? Arab kuwa dariya ce tana cewa, ke wallahi banza ce. Me ne wani jiran Haidar ya tafi can ya mamanta da ke? Ke kin san ma me yake yi a can ɗin ne? Ni ba zan ma taɓa tunanin ma ke saka, ban ma taɓa tunanin cewa ke sakarya ba ce wallahi in ba yau ba. Ni kike kira sakarya? Zaran ta furta tana banka mata harara. Kanwar ta ɓoye take kiranta sakarya. To idan ba sakarya ba mecece ke? Arab ɗin ta sake cewa tana ware mata idanuwa da dariyan shaƙiyanci. Kin gafa, ni bana tunanin wannan Haidar ɗin ma zai iya auren ki wallahi. Kwata-kwata zubin shi ma na 'yan yaudara ne. Zai ci moriyar ganga ne kawai ya yasar da korenta. To banda ma abunki ma, me ma na tunanin aure yanzu?
Na san dai abin da kike buƙata bai wuce maɗa namiji ba ko? Kuma kina da su, sai wanda ma kika zaɓa ya jiyar da ke daɗi. But you are still talking about Haidar and you are not sure if he will marry you or not. To, ai ba wanda ya san gobe sai Allah. Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Mu kuma ba za mu tofa komai ba, ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce Allah ya kai mu lokacin. Maji magani. Duka duka a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.